Sarki Ali Kanin Bello kenan a daidai wannan lokacin. Wato Sarki Ali Kanin Bello, wato dogon magaji ne ya zo ya wanda ya kusa biyu. Sarkin dambe Ali Kanin Bello.
Kuma kuma babu abokin dambe mun na sanar da dambe sanan abada. Sanadiyya ce aka yi tare da 50,000 kuma bai da gaskiya, amma kuma aka kai duk adalcin da ne.
Babu alƙawari kenan, wato wanda ga dukkan alama shine zai tabbata da Sarki Ali Kanin Bello a wannan lokaci. Wato babu alƙawari kenan, babu alƙawari, Sarki Ali Kanin Bello. Wato ciniki ya faɗa kenan wannan kasuwar, ciniki ya riga ya faɗa. Babu alƙawari kenan yake shirye-shirye wanda yake da hannun shi. Babu Alkaoje na ɓangaren Gurma da Kirolo zai tabbata da Ali Kanin Bello. Rakiya the only one shine zai gudu wannan fafatawa tsakanin Sarki Ali Kanin Bello wanda yake hannun hagun mai kallo da kuma Bahagon Alkaoje wanda yake hannun dama mai kallo, daga jerin wando baki da kuma tukkuwa a kan shi. Bahagon Alkaoje shine ke daga jerin wando baki. Sarki Ali Kanin Bello shine ke da dogon wando. Alhaji Musa na Kurbilas Malisuwa, Ofisa Bashar FKD, Babago Alkaoje naka, Alhaji Usman Shagari da Sarki Ali Kanin Bello a wannan fafatawar. Sarki mai tuta uku, Ali Kanin Bello, wannan shine ya samu nasarar farmaki dogo dogo a sarauta ta ƙarshe da ta gudana a wannan shekarar a jihar Kano.
Shi ma kawo ji kowa ya san.
Ali Kanin Bello.
Kar ta san kar.
Babu Alkaoje.
Shi ma ya san shi.
Babu Alkaoje. Ali.
Wallahi babu wata ƙwaruwa ga wanda dambe. Sai abin da Kai kawo ji.
Ali Kanin Bello. Babu Alkaoje. Ali Kanin Bello. Babu Alkaoje. Wato sarki ya ga ya fita waje matsayin shi na babba harkar dambe.
Ko ni aka yi. To, malam mai waya. Kai malam. Kai. Malam da Allah kashe mini wuta waya da Allah.
Ali Kanin Bello.
Take ta wannan.
Babu Alkaoje.
To.
Ali Kanin Bello. Babu Alkaoje. Ali Kanin Bello. Babu Alkaoje. Babu Alkaoje. Ya suma da Ali Kanin Bello a jihar Sokoto a wannan fafatawar. Wato Babu Alkaoje ya bazar da Ali Kanin Bello a jihar Sokoto a wannan fafatawar, wanda gida ya ɗauki cewa magoya baya ko'ina suna jin daɗi da farin ciki da annashuwa na wannan farmaki Ali Kanin Bello ga Babu Alkaoje a wannan gidan, a wannan fafatawar, wanda wannan damben ya bawa magoya baya annashuwa da nishaɗi da farin ciki sakamakon farmaki Ali Kanin Bello sarkin dambe da Babu Alkaoje yi a wannan mummunan dambe da ya gudana a wannan jihar ta Sokoto. Alƙalin ya zaɓen ya hura wannan fafata tsakanin Babu Ramadan da kuma wato Shagon Babu Alkaoje. Babu Ramadan shiga.
Bago Ramadan, Bago Ramadan, Abba Shagon Bago Alkaje, Bago Ramadan, Bago Ramadan, Shagon Bago Alkaje. Nasa da minti 1 farmake shi a wannan fafatawar. Alhaji Musa mai gudu gilas mai suwa. Gagwanin ka Bago Ramadan ya yi aika aika a wannan fafatawar.
To, yanzu kun san akwai damben Ali Kanin Bello da shi da Bahagon Ali Kawuji. To nan taron mina an kai ne. Ɗan zakalkala, eh, da wa za ka dambe? Wa? Wa kama ka?
Jiya wanda yaron da aka turo ni yau dan shi na turo inda zai yi na haka take kowa ne yana.
Ok, to naɗe hannunka. Naɗe hannunka ku yi dambe. Shi kenan, da wa na ne haɗa shi dambe? Faisal, naɗe hannunka in baka wani. To, ku tafi ku bani wuri. To, wanga kocin Arewa an da shi. Kocin Arewa an da shi. Wallahi yaron koci ne. Wallahi, wallahi kocin Arewa an da shi. Yau ba. Kai ma, kai kocin Arewa, kocin Arewa, kocin Arewa. Ka bulo ba kai, kai kocin Arewa. Yau ba yaro
Ya farmake shi.
Yau kocin Arewa ya kisa wallahi. Wallahi magani ya yi. Kocin Arewa.
Wannan fafatawar za a yi dan mutumi na farko ne tsakanin Shagon Kafin Ɗan Bici dambe da kuma Mai Ƙarfin Jirgi. Shagon Kafin Ɗan Bici shi ne ke hannu hagun mai kallo daga jerin wando da kuma jan kyalle a hannun shi, da kuma Mai Ƙarfin Jirgi. Mai Ƙarfin Jirgi shiga! Ƙarfin Jirgi! Shagon Kafin Ɗan Bici! Ƙarfin Jirgi! Mai Ƙarfin Jirgi! Mai Ƙarfin Jirgi! Shagon Kafin Ɗan Bici ana ciwa. Mai Ƙarfin Jirgi! Shagon Kafin Ɗan Bici mai ƙarfin jirgi. Ana ciwa.
Na Garba ya zama mace.
Mai Ƙarfin Jirgi. Shagon Kafin Ɗan Bici. Mai ƙarfin jirgi. Ƙarfin jirgi. Wato shi ya mamaye. Ƙarfin jirgi. Shagon Kafin Ɗan Bici ya so mace. Shagon Kafin Ɗan Bici. Mai ƙarfin jirgi. Ƙarfin jirgi. Wato ga dukkan alama wannan ɗan wasan wanda kila ya samu rauni a hannun shi.